Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na 34. Bismillahir Rahmanir Rahim. Halsu ce ta ce, "Zayya, ki tashi mu je mu ci abinci." Zayya ta ce, "Okay," ta da rufe diary ɗinta suka fita. A layin siyan abinci ma haka aka dinga kallonta, ita ko babu abun da ya shafe ta. Cikin dare suna bacci suka ji an saki key a ƙofar ɗakinsa za a buɗe. Textbook Zayya ta ɗauka, inda Halsi ta ɗauki takalma. Zayya ne ta buɗe tare da rafka ma wanda ya buɗe ƙofar textbook. Ashe hostel in charge ce ta kawo musu roommate ɗinsu mai suna Naya Onsil. ‘Yar Saudan Koriya ce. Washe gari aka fara karatu. Zayyana ta gaba gane komai take ba, kawai ta yi kwanciyarta. Mafarki ta fara yi, wai ga ta a kwance sanye da snow white kaya. Sai ga Yarima ya zo ya sumbace ta. Murmushi ta yi ta fara buɗe idonta a hankali, amma me tana buɗe ido ta soma ihu tsabar muninsa. Aiko ihu ta kwalla da gaske tana mai goge bakinta. Ta rufar da yawo bai tsaya ko ina ba sai fuskar malamin su. Yayin da kowa ya tsaya kallonta, duk wajen aka tsira mata ido. Detention ticket, wato tikitin ladabtarwa, aka bata. Nan take aka yanka mata, cikin harshen Hausa ta ce, "Kai, ni kan na shiga uku. Tun ranar farko za a fara shiga detention." Malamin nasu dan Koriya ne ya ce, "Ki mun shiru," kamin ya ci gaba da darasi. Lokacin break suka shiga banɗaki domin gyara kwalliyarsu kamar yadda kuka san al'adan farin fata. Watsa fuskar ta ruwa ta yi tare da sauƙi ajiyar zuciya ta ce, "In tambaye ki mana Hasli. In tambaye ki mana Halsi. Idan mutum ya yi mafarkin ɗan sarki, me hakan yake nufi?" Halsi ta ce, "Me kuka yi da shi a mafarkin?" Ɗan sosa kai ta yi, ta ce, "Kawai riƙe hannuna ya yi. Muka riƙe hannun junanmu." Tunani Halsi ta yi, ta ce, "Ni dai ban gane ba." Yawan sil da ke kan shadda, idan ta faɗi kowane kalma sai ta yi nishi, ta ce, "Hakan na nufin za ki haɗu da masoyinki na gaske." Juyawa suka yi dukansu biyu suka kalli ƙofar banɗakin da take, ji kake fata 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 ta saki zawo. Zayya kuwa gira ɗaya ta ɗaga ta ce, "Waye shi?" Bayan an tashi gaba ɗaya, Zayya ta yi sneaking ta fita daga makarantar ta siyo popcorn tana cin abinta a hankali. A hanyarta na dawowa makarantar ta yi tuntuɓe ya zube, hakan ya sa ranta ya ɓaci. Ga su Halsi na kiranta wai ta yi sauri ta dawo kar a gane bata nan. Tuno baki ta yi tana tafiya tana ƙwallo da duk wani abun da ke gabanta. Sahir ke take totur ɗin motansa mai buɗaɗɗen sama kawai yake, don ya samu ‘yancin watayawa, babu speed limit a Najeriya, shi ya sa ma yake fitowa da Safwan. Zayya kuwa wani gwangwami ta gani a gabanta, cikin nauyin zuciya ta yi shoot da shi, bai faɗa ko ina ba sai a goshin Sahir. Ai kuwa ya daki street light, wanda hakan ya sa ya fara haɓo yayin da ta ci gaba da tafiyarta tana jin kamar ta yi kuka. Fitowa ya yi tare da ɗaukan gwangwamin. Daɗin abun hanyar babu kowa, ya ce, "He, ke, ke, ke mai uniform." Juyawa ta yi cikin harshen Turanci ce, "Baki da hankali ne?" Ta ce, "Kai, kai kuma waye kai?" Ya ce, "Waye ni? Mamallakin wancan motar," tare da nuna mata da yatsansa. Ta ce, "To sai aka yi yaya? Me alaƙa ta a ciki?" Ta faɗi hakan fuskar tana nuna alamun rashin fahimtar inda ya dosa. Iska ya furzar tare da nuna mata gwangwamin ya ce, "Ke kika jefar da wannan?" Ta ce, "Ba ni ba ce." Ya ce, "Amma ke kika yi ƙwallo da shi ko?" Ta ɗaga kai cikin masifa ya ce, "Ka ji ƙaramar 'yar iska, kin ɗauka lamarin wasa ne? Saura fa ki kashe ni." Ita ma cikin daga murya da canja fuskar abun tausayi zuwa yatsuni ta ce, "Me kake nufi? Ai ba da gangan na yi ba, kuma wallahi ka fita daga idona na rufe, don yanzu haka raina a ɓace ki." Ya ce, "Dalla, duba, ni zaki yi barazana? Yanzu a bar wannan maganar zuwa anjima, ya zaki da motata?" Fuskar kuliya ta sa a ɗan shagwaɓe ta ce, "Da alama kai ɗan masu kuɗi ne, a bar maganan kaji." Ya ce, "Kai, ni warin talauci ma nake ji." Ƙasa ƙasa ta ce, "Ko ma dai menene, banza ɗan mako kawai." Ya ce, "Me kika ce?" Ta ce, "Kar ka damu, zan biya kuɗin gyaran, nawa ne?" Yar bazawarar dariya yi, ya ce, "Ke kin san kuɗin motar nan nawa ne kuwa?" Ta ce, "Nawa ne?" Murmushi ya yi ya ce, "Bar zancen. Tun da ke ɗaliba ce, zan miki ragi, mu yi 50-50, ki ba da rabi, na ba da rabi." Ta ce, "Nawa kenan?" Ya ce, "Ki kawo dala 10,000." Ido ta zaro tare da jan numfashi da bata shirya masa ba. Ta ce, "Mene?" Ya ce, "Baki ji ba? Cewa na yi dala 10,000." Ta ce, "La, ga 'yan sanda ma sun zo." Juyawa ya yi, yana juyowa ya ga wayan ta ajiye, iska ya nausa tare da fesar da iska. Yana shirin juyawa ya ga wallet ɗinta. Ɗauka ya ga student ID ɗinta. Student ID ɗinta yana ciki, ya ce, "Za mu haɗu," sannan ya shige mota. Zayya tana kwance a hostel tana bacci ta ji ƙaran motan 'yan sanda. Ta cikin speaker suka ce, "Zayyanatu Mai Nasara, you are under arrest, ki yi surrender ko mu yi miki karfa karfa. Kin ɗauka za ki rusa masa mota ki tsira ne?" Da.
Da sauri ta leƙa window, aiko motoci 'yan sanda ne guda 10, gaba ɗaya sun saita window ɗinta da bindiga. Shugaban ya ci gaba da cewa, ba za ki iya arcewa ba, ki yi saranda kawai ko mu yi harbi. Sauri ta rufe window, ta sanyo hulanta da akwatinta, sai ruwan plate kawai kake ji, aiko ba shiri ta kwanta lu. Vibration ɗin da wayanta yayi yasa ta yi firgigit ta tashi daga mafarkin da take yi. Tare da sauƙi ajiyan zuciya, ta goge gumin da ya tsatsafo mata, tare da ƙara wayar a kunnenta, ta ce, "Hello." A ɗayan ɓangaren ya ce, "Ni ne." Tsaki ta ja, ta ce, "Me kuma kake so?" Ya ce, "Ai ba mu gama case ɗinmu ba." Cikin tsiwa ta ce, "Wani case kuma bayan an wuce wajen?" In ce dai na bar muku makarantar, don haka ka daina takura min, kaji ko? Ta kara shi magana tana mai ɗaga murya. Kallon wayan yayi kamin ya ce, "Lafiyar ki kuwa? Ko kina da matsala ne?" Ta ce, "Kai Aminu Yusuf, kana son ka mutu ne?" Ya ce, "Aminu Yusuf, waye shi?" "Ni fa Sahir Yazid Abdulmajid Umar ne." Ta ce, "Mene? Sahir Yazid Abdulmajid Umar? Waye kai?" Yar murmushi ya ce, "Ni ne mamallakin Lexus ɗin nan da kika ɓata, ko in ce kika rusa." Zaro ido ta yi tare da zara sim ɗin wayar. Ta fara kukan shagwaba. Bayan sati ɗaya, Minal da Fina sun fito shopping, kawai suka ji ana sanarwa, wai customers su yi haƙuri su fita, babban mutum zai shigo. Minal ta ce, "Wallahi babu inda zani, ko shugaban ƙasa ne zai shigo. Yo menene za a wani shiga hakkinka? In ce duk abu za mu siya." Fina ne ta ce, "Ni dai yayi Minal, kin ga tafiyata." Minal ta ce, "Je ki." Yazid yana cikin shopping ɗin Ina West ɗinsa don mai yarda a siyo masa ba saboda kar a cutar da shi. Ya ji kamar karan takalmin coge ta ɗayan ɓangaren, kewayawa ya ga wata mace amma bayan ta yake gani. Tana siye siyanta. Bodyguard ɗinsa ne ya ce, "Malama, ke kurma ce da za a yi sanarwa a fita, ke ki zauna ciki, kin wani ɗibo hijab kamar." Yazid ne ya ɗaga masa hannu, ya ce, "Kar ka zagi hijabi domin yana da muhimmanci a addini. Amma mafiya yawan mata ba su san da hakan ba, don haka ka daraja mai hijabi, belle ma irinsa a Abuja, ai sai an daure za a saka shi." Murmushi ta yi jin zantukan Yazid, hakan ya sa ta juyo domin ta ga waye. Sannan ta ji dalilin da ya sa sai mutane sun fita zai yi siyayya, amma me tana ganin Yazid ta ce, "Wow. Daidai kenan, dama kare na yawo, zabo na yawo, wata rana za a haɗu. Wato shine don wulaƙanci rannan ka ɗauki hotona maimakon ka ce min man bakina ya ɓaci, wato ga shashasha ko?" Jin hayaniya ya sa manaja ya zo dubawa. Ganin Minal ke fiye da Yazid ya sa ya ce security su fita da ita, hannu Yazid ya ɗaga musu. Ita ko ta mai tatas ta hankaɗe keken siyayyar nata wa manaja. Sannan ta kalli Yazid ta ce, "Kai kuma kar ka bari mu sake haɗuwa a karo na uku." Sannan ta fice tana mai batsarewa. Fina ne ta ce, "Me ya faru yaya?" Kau da kai Minal ta yi, ta ce, "Ashe wannan ɗan renin hankalin ne da ya dakar min mota na ne." Fina ta ce, "Kina nufin Yazid Abdulmajid Umar shine ya dakar miki motar ki? Wayyo, dama shi ne? Wayyo Allah, ina ma da ni ce." Tsaki Minal ta yi, ta ce, "Ya aka yi kika san cewa banzan Yazid ɗinku ne?" Fina ta ce, "Da farko dai wasu ‘'yan mata ne na ji suna cewa shi ne. Na biyu kuma ba banza ba ne, mai kuɗi ne kuma." Minal ne ta zatse ta ta hanyar cewa, "Kar ma ki fara, ba na son ji, kar kunni na ya mun ciwo." Yazid kuwa a hanyarsa na zuwa gida ya kira sakatare ɗin shi, ya ce, "Ya batun personal assistant ɗin nan? Kowane department sun haɗa sun bada nasu masu hazaƙa?" Sakatare ɗin ya ce, "Eh." Yazid ya ce, "This time around ni zan yi musu jarrabawan da kaina don na gaji da canje-canjen PA. Dukkan su sakalallu ne, ba sa son aiki ko kaɗan." Washe gari Minal na zuwa ofis aka miƙo mata leta ɗinta akan cewa vacancy ne na PA ɗin president, kuma tana cikin masu hazaƙa. Idan tana so to ƙarfe 10 ta je floor na 15, wato na ƙarshe, a nan za ta ga sauran abokan aikinta masu neman muƙamin. Ƙarfe 9:45 ta shiga lifta domin zuwa floor ɗin. Ba kowa ke zuwa haka kawai ba sai da dalili, don haka ba ta taɓa hawa saman ba. Nambobin ta duba, ta ga daga floor 14 ya tsaya. Fitowa ta yi ta tambaya yanda ake zuwa sama. Aka nuna mata wasu lifts guda biyu. Ba ta lura da rubutun da ke sama ba, kawai ta shige ɗaya. Gani ta yi tsarin shi na daban ne har da kujeru. Ta ce, "Ikon Allah, mutanen da securities ne suke faɗin wait, dakata mana. Dakata," amma ina, ta riga ta danna. Ta riga ta danna top floor, don haka ya rufe. Hankalin kowa ya tashi, yau ƙaramar ma'aikaciya ta shiga lift ɗin president. Securities har wani zawo-zawo suke ji. Tana isowa floor ɗin. Ta fito, abin da ta fara haɗuwa da shi shine sakataren Yazid da assistant ɗin shi sun ninke hannu. Kowa yana jira ya ga wacce ta kawo hayaniya cikin building ɗin. Harara assistant ɗin ta aika mata yayin da sakatare ta ce, "Malama, juya ki karanta. Juya ki karanta saman ƙofar da kika fito."
Karantawa ta yi, ta ga an rubuta private elevator, wato na musamman ne. Murmushin jin kunya ta yi kamin ta ce, "Ya haƙuri, ina sauri ne, ban tsaya na karanta ba." Ɗan murmushi ya yi ya ce, "Babu komai, amma ki kiyaye." Ta ce, "Insha Allah." Layi ta zo ta hau ta tsaya, ta ga kowa sai gyara kwalliya ake, ta ce, "Waɗannan ko lafiya suke wa tsoho kwalliya?" Sunayensu aka fara kira, kowace na shiga sai ta fito tana kuka. Kaɗan kuwa jiki a sanyaye suke fita, sannan Minal aka kira sunanta ta shiga, tana fargaban wani tambaya ake musu yasa mutane suke kuka da mutuwar jiki. Kamar wanda kwai ya fashewa a ciki, haka ta shiga, sai dai kujeransa ba ita yake fuskanta ba, baya ya juya, wato yana kallon gari tunda ofis ɗin nasa ɓangaren ɗayan gilas ne. Cikin kakkauran murya, kamar ya gaji da yin magana ya ce, "Idan akwai jagwalgwalo da kuke kira kwalliya a fuskanki, to ki fita ko jarrabawan ba za a miki ba, idan ko babu, to ki kalli gefenki na dama." Babu musu ta aikata hakan, kujera ce a kai, akwai laptop da kuma files guda 10. Ya ce, "Kalli agogo, ƙarfe nawa ne?" Ta ce, 11:50. Ya ce, "Mun rasa soft copy na waɗannan files ɗin da kike gani, don haka so nake kamun ƙarfe 12:30 ki sake kwafiyin duka, idan kuma ba za ki iya ba, to ke ma ga hanya. Kallon files ɗin ta yi, sannan ta yi nazari lokacin da aka bata, in dai aikin kwanciyar hankali za ta yi, to kana buƙatan awa 2, amma a ƙasa da awa 1 ake son ta gama. Zama kawai ta yi ba tare da ta ce mai ƙala ba, mamaki ne ya kama shi da ya ji ƙarar keyboard. Ko shi da yake da saurin aiki yana buƙatan awa 1, amma mace ta yi tunanin za ta gama a ƙasa da minti 55? Taurin kai ne kawai irin na ɗan adam. Ganin saura minti 4 ya sa shi murmushin faɗuwa dole. Ita ƙoƙarin sauri ta fice daga wajen, Allah ya taimaka tana yi tana saving. Ƙoƙarin komawa ta yi duk da ta cire rai, saboda akwai wani fayil ɗaya a gabanta, amma me? Sai ta ga files ɗin nan gaba ɗaya. Da mai kuskuren da wanda Yazid ɗin ya gyara, wato wahalar banza yake basu, daga ƙarshe gogewa zai yi. Lalle ma mutumin nan. Ai in ya san wata bai san wata ba, ka ji tsohon nan fa. Kwafar fayil ɗin ta yi. Sai ta saka kuskure guda ɗaya saboda kar ya gane agogo ta kalla. Saura mata sakan 12 ta danna control save sannan ta ce, "Na gama." Yazid da ke abu cikin wayarsa don ya sakankance faɗuwa za ta yi, ya kalli lokaci saura saƙon 8. Abu biyu ne ya dirar masa a lokaci ɗaya, mamaki da kuma kishi. Ya ce, "Ƙara so ki zauna." Hakan aka yi, amma me? Yana juyowa suka haɗa ido, take annurin fuskar ta ya ɗauke, yayin da a nitse kamar yau ya fara ganinta, ya ce, "Miss Mai Nasara, can you tell me why you want to be my personal assistant? Shin ko za ki faɗa min dalilin da ya sa kike son ki zama personal assistant ɗina?" Daɗe baki ta yi ta ce, "Personal assistant na president ba naka ba, tunda ban san kai ba ne president ɗin. Amma yanzu na sani." Miƙewa ta yi ta ce, "Kaga tafiya ta. Gobe zan kawo takardun barin aikin." Har ta kai bakin ƙofa ya ce, "Dakata Mrs. Mai Nasara. Da alama sanda kika saka hannu a takardun aikin baki karanta ba. Ka'idar mu shine dole mutum ya yi aiki da mu aƙalla na shekara 1 idan ba wani laifi ya aikata aka kore shi ba. Kin ga bisa wannan dole ki yi aiki a nan. Batun kuma muƙami wannan ni ne mai komai a nan, don haka ni ne nan zan zaɓi wanda na ga dama ya zama kaza ko kaza. Daga gobe ofis ɗinki ya dawo nan, ba na son latti, za ki iya tafiya." Washe gari lokacin free period sai surutu ake a ajin su Zayya. Kaya kaya. Yayin da ta turo baki ta yi jigum kamar a dangwale da ta yi kuka. Halsi da Yawan Sil ne suka zo suka ce, "Zayya, wai ba yau ba ne wani anniversary ɗinki ke da saurayinki? Ba yau zai zo ba?" Ajiyan zuciya ta sauke, ta ce, "Jiya muka rabu." Suka ce, "Mene? Me yasa?" Kuzarinta ne ya dawo mata, a take ta ce, "Kai ku bar wannan zancen, kun san mota Lexus?" Yonsil ne ta ce, "Ni ban taɓa shiga cikinta ba, amma na taɓa ji." Zayya ta ce, "Kina ganin nawa za a kashe domin a gyara ɗan ƙaramin kujera a cikinta?" Ta faɗi hakan tana ga da ƙanƙantarta da hannunta. Murmushi mai kyau Halsi ta yi, ta ce, "Ke gajiya, mai kika aikata?" Cikin sanyar da magana, tana wasa da yatsa hannunta ta ce, "Ba ni ba ce, ƙawata ce." Halsi ta ce, "A kuɗin ƙasar ku aƙalla 100,000." Zayya ta ce, "Ha!" Yonsil ta ce, "Zai fi sauƙi ka biya da jikinka." Kibawa Zayya ta yi cikin harshen Hausa ta ce, "Na bunu na lalace." Bayan an tashi aka yi assembly na ƙarshen sati, wanda ya yi daidai da ƙarshen wata, kuma bisa al'ada duk ƙarshen wata duka sukan fito bakin makaranta su sha iska na minti 30 yayin da za a tabbatar an kewaye wajen da tsaro saboda masu guduwa. Yau ma dai hakan aka yi cikin jin daɗi su Zaye suka fito suna ‘yar hiransu. Yonsil ta ce, "La kyautar cupcake ake bayarwa a can na ga an taru?" Kafin ta rufe baki, Zayya ta yi nisa. Ai su ma gudu suka saka domin ba za a yarbar su a baya ba. Domin kuwa ba za su ƙi bati ba. Isar su ke da wuya suka kusa taro.
Suka ga an lilleka fefofi. Rubuce a jiki ba komai ba ne sai "Zayyana mai nasara, ki fito yanzun nan." Yagewa ta fara yi tana faɗin, wani ɗan iska ne ya yi wannan. A gefenta ta ji muryansa, wanda ba za ta taɓa mantawa ba, ya ce, "Manyan mata, yaushe gamo? Kin yi kyau fa." Tsaye yake a jikin gini yayin da ya jingina kafarsa ɗaya, yana kuma shafa gashin kansa da ke kwance, tare da suke mata wani munafikin murmushi. Murmushin yaƙe ta yi masa tare da cewa "Hi", wato sannu. Gaba ɗaya 'yan matan ne suka fara, "Wow! Kyakkyawa da shi, wayyo, dama a ce so na yake." Da dai makamantansu. Abinka da wanda ya karatu a Turai, san kamarsa ya yi yawa, ya ɗaura kafaɗan nan. ‘Yan matan suka fashe da ihu, hakan ya sa hankalin securities ya yi kansu. Wanda hakan ya bashi damar sa ta a mota yayin da ya bar ‘yan matan suna zub da yawo. Aminanta kuwa suna ta mamaki. Tafiya suke tana tunanin zuci, wai ina zai kai ni ne? Ta ji ya ce, "What a beautiful. Kai, yau ranar mai kyau ce, ba ƙaramin kyau zai yi ba idan aka je ofishin 'yan sanda ko makabarta." Farce ta fara ci cikin abin tausayi kamar marayan bera ta ce, "Don Allah kar ka kashe ni." Yar budurwan dariya yi ya ce, "Ba zan kashe ki ba, abin da zaki kawai ki bani $10,000 ko kuma mu karasa." Maganar Leosin ce ta faɗo mata, cap, wallahi babu abin da za a yi ta biya da jikinta. Yanda ka san marayan ɗan akuya, haka muryanta ya koma, ta ce, "Ni fa talaka ce, ‘yar makarantar sakandare ne, ajin manya, bani da kuɗi." Ya ce, "Da alamun dai, na ga baki da hanyar biyar kuɗin ɓarnar da kika yi dai ko?" Kirjirta ne ya yi dam, amma ta gyaɗa kai, murmushi ya ce, "Ba matsala." Restaurant ya kai su, tare da ajiye mata wani paper a gabanta, yayin da ya bararje kamar a falon gidansu, ya ce, "Sign it. Saka hannu a ciki." Ta ce, "Na menene wannan ɗin?" Ya ce, "Karanta mana. $100 kowace rana, don haka za ki gama biya na a kwana 100. Kin ga 100 times 100 is equals to 10,000. Lekawa ta yi, ta ga an rubuta enslavement agreement, wato yarjejeniya. Wato yarjejeniyar bauta. Turo baki ta yi ta ce, "Wannan rashin adalci ne fa." Ya ce, "Rashin adalci? To shi kenan, sai in karɓi kuɗina daga wajen mamanki." Ya faɗi hakan yana zaro wayarsa, ta ce, "Bar shi, bar shi, bar shi, zan saka hannu." Ta ɗaura biron kenan, ta ce, "Ko dai ƙoƙari kake ka?" Sai ta shiga tunani. Ta shiga tunanin ya siyar da ita a gidan giya, wani kurma ya ceto ta ya aure ta. Saurin girgiza kai ta yi, ya ce, "Baki da lafiya ne ‘yan mata ko? Ke, ko kyan ma baki da shi, bari na faɗa miki." Ta ce, "Na ji dai." Ya ce, "Ni ki sauri, yunwa nake ji." Signing ta ya karɓa ya ninke. Ya ajiye, kamun ya ce, "Student ID card ɗinki kuma sai mun gama yarjejeniyar tukuna. A sannan zan baki." Daidai lokacin abincinsu ya iso. Daɗi ta fara ji, don cikinta har wani sauti yake yi. Sai ta ga an jere su baki ɗaya a gabansa, tumbure fuska ta yi. Yayin da ya ci komai biyu a jere, kamun ya ce, "Ba na cin abinci da bayina." Wulla mata ATM ya yi, ya ce, "Ki je wani shagon kusa, ki nemi abinci. Ki nemi ɗan abinci da ruwa, saura ki ci da yawa ki gani." Wani restaurant ta shiga, ta yi odar abinci kala-kala wanda ya kai na mutum 10 su ci su ƙoshi. Washe gari Minal ta rubuta letan ɗaukan hutun kwana 3, wai za a yi mata tiyata na appendix. A gaske kuwa so take ta shirya kanta yadda za ta iya danna ɓacin ran sannan ta huce idan ta ga Yazid. Zayya kam titsiye ta, Yonsil, Halsi da sauran 'yan aji suka yi, "A ina kika samu haɗaɗɗen gaye? Gashi da kuɗi, ga kyau, da alama yana da ilimi," cewan Halsi. Yonsil ta ce, "Ko dai mafarkinki ne ya zama gaskiya?" Zayya ta ce, "To ai shi ba yarima ba ne, da alamu dai kyakkyawa ne kuma yana da kirki." Ihu 'yan ajin suka sake, kamin ruwan tambayoyi suka fara zuwa kamar haka. Tun yaushe kuke tare? A ina kuka haɗu? A wani makaranta yake? Wani makaranta yake zuwa? Ina ne gidansa? Sannan me da me kuka yi? Murmushi ta yi tare da gyara zama, ta ce, "Restaurant ya kai ni, ya siya min ice cream, har da cewa zai zama bawana. Sai kuma muka yi yawo a Lexus ɗinsa, sai ya kai ni gida." Ta ƙara shi maganar tana murmushi kamar da gaske. Halsi ne ta ce, "Kina da message." Karɓa ta yi ta kasa hir ne. Banɗaki ta shiga, ta rufe gaba ɗaya, ‘yan aji suka liƙe kunne a ƙofa. Kiran shi ta yi kamar yadda ya umarta, ya ce, "Ba na ce kina ganin kira na ki ɗauka ba?" Ta ce, "Yanzu na fito daga aji." Ya ce, "Na ji, maza ki zo gidana yanzu." Ta ce, "Mene?" Ya ce, "Abin da kika ji." Ta ce, "Ina da sauran aji ɗaya fa, kamin a tashi." Bai amsa ta ba, ya ce, "Gidana yana kallon makarantar ku ta gefen dama." Ta ce, "Anya kai musulmi ne kuwa?" "Ki zo kawai," ya ce. Kamin ya katse wayarsa. Ta ce, "Hello, hello." Ihu ta kwalla kamin ta naushi ƙofar, ji kake raw. Gaba ɗaya 'yan ajinsu da suke makale bayan ƙofar suka zube.
Tafiyan maza ta fara yi, su Halsi suna biyo ta suna jin daɗi, cikin kaguwa suka ce, "Zayya, ke Zayya, wai cewa yake je gidansa?" Halsi ta ce, "Lokacin yayi." Riƙo hannun da suka yi cikin bada ƙarfin gwiwa suka ce, "Zayyan mu, zaki iya, kin ji?" Yarbe su ta yi, ta ce, "Da Allah ku matsa min, ni ban san me kuke magana akai ba." Cikin tsoro, ɗakin ajiya ta shiga. Ta windon ɗakin akwai inda ya fashe, dama ta nan take fita. Kuma dama akwai tsani, lada, don haka sai ta yi ficewarta. To dai masu sauraro, ko me ke shirin faruwa? Domin jin inda ta kaya, mu haɗu a kashi na gaba sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode.